A wajen kiransu da suke kiran mutane ila Allah, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, su rinka amfanuwa da irin wannan salon da Allah yake yi. Shine me? Duk abin da ka zo zaka kawo mutane, ka kawo wata hanya wadda zaka ɗan nishaɗantar da su, su ɗan ji daɗin karɓar abin. Ko an fahimta jama'a? Ba kawai ka zo ka kawo musu sunna ce ko da'awa ka ce shikenan gashi nan, in kun ga dama ku yi, oho, wallahi wanda bai ba ba ruwana, ni dai na riga na san na yi. A to ba ka ƙarfafi mutane ba, so ake ka nishaɗantar da su. A ƙarƙashin wannan jama'a, malaman musulunci suka halattar, suka amintu da saka wani ju'uli, wata kyauta domin hadda Alƙur'ani, domin hadda hadisi, domin yaɗa wani ilimi, domin rubuce-rubuce. Malaman musulunci sun amintu da wannan, babu tantama. Da haka wannan abu da ake ba bid'a ba ce a ce Alhaji wane ya sanya mota, duk wanda aka gasa Alƙur'ani za a bashi. A zamanin sahabbai suka fara. An fahimci wannan? Amma dangane da musabaka, tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ake musabaqat iri-iri na ɓangaren ilimi, da musabaqat na ɓangaren ƙarfi, da musabaqat na ɓangaren gudu. Hatta Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kanshi yana shiga cikin waɗannan musabaqat, hatta a gidan shi yana yi tsakanin shi da matan shi. Saboda haka sai ku kiyaye. Wallahi jama'a, ina mai baƙin ciki in ce abin da ya rusa makaranta da na kafa kenan tun 1984 ta haddar Qur'ani. Kullum da daddare zan zo in tara yaran nan ina karantar da su Alƙur'ani, suna nishaɗantuwa. Darasin na minti 30 ne nake musu, ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 ko ƙarfe 9 zuwa 9:30, mazansu da matansu suna hadda Alƙur'ani, hadda ta taso gadan-gadan. Sannan na kafa makarantar da izza yadda yake in na kira yaro kaza na ce na saka shi, sai in kira baban shi in gaya mishi na saka ɗanka a makaranta. Ba ko kwabo ba, ba ko kwabo ba, ba ko kwabo, kawai ɗanka zai rinka zuwa makaranta. In ya ƙi zuwa, in aika a je a ɗauko shi. In na ga wani yaro lokacin ya yi aski, ya yi irin cikon nan haka, in kira shi a aske mishi kai, in ce to na saka ka makaranta yau. Sai ga ya harara, shi ɗin nan gayu zai zo karatu. Ce ha, ni aka fara haihuwa a Muciya kan haife ka. Dare na yi sai in aika a ɗauko shi, a yi mishi bulala tukuna, dole ya natsu. Wallahi wasu su yanzu suna karantarwa. Amma ana cikin wannan jama'a, a lokacin naira 6 ne katan ɗin biskit, naira 6, ba naira 60 ba fa, naira 6, naira 1, 2, 3, 4, 6 katan ɗin biskit. Sai in siyo, sai in ce to rana kaza za a kawo, wanda ya kawo za a bashi biskit. To sai yaran sai suka fara nishaɗantuwa, suna jin daɗi. Sai na tara iyayen ran nan, sai na ce to ga yadda nake wa yaran nan, don haka ina da halin in ci gaba, amma ina son kuma ku shigo cikin wannan abu, ku rinka siyo 'yan wasu abubuwa banda biskit ɗin kuna kawowa. Sai kawai sai wani tsohon gardi ne a cikin iyayen sai ce, a wai Qur'anin ne hadda biskit? Yo mu da muka yi karatun Qur'ani, wai ba mu biskit? Sai na ce to amma Alhaji ba ka ganin ba ku iya komai ba? Yo bakan magana ni ba baki na ba haila yake ba. Na ce ba ganin ba ku iya komai ba? Wallahi daga wannan abin shi kenan. Kar a karantar da yara kawai, yaran za su karatu kawai su yi. Malami ne a Saudi Arabia zai fita, sai yaro ya ce baba ka siyo mini game. Sai baban shi ya ce insha Allah. Yana dawowa gida sai gashi da game. Oh yo yo, game game ya zo. Sai ya ce a ina ina game, ai sai ka biya sadaki za ka buga game. Ce eh, ce kai addu'a da ake shiga ban ɗaki. Sai ce bai iya. To je ka uwarka ta koya maka, in ka zo ka haddace za ka karɓi game. A guje ya tafi aka koya mishi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, Allahumma inni. Sai baban shi ya bashi game. Ta buga game yana jin daɗi, ya ta buga game. To ban zai fita sai ya ɗauki game sai ya ɓoye. Ya dawo, baba ina game? Ya ce a to ai ina jiya service ɗin jiya ya ƙare ai. Ce to wace addu'a ake yin za a fita ban ɗaki? Sai ce bai iya ba. Je ka babanka ta koya maka, in ka iya ka zo karɓi game, jiya ka gama da na jiya ai. Haka kafin lokaci yara sun iya abubuwa da yawa. Allah malami kenan. Yaron ka ya ce ka siyo mai game, za ka siyo mishi, amma a bisa wani sharaɗin? Wace fa'idar ake so? Za ka hana shi wasa da game? Mala'ika ne shi? Za ka hana yarka wasa da yar bebi? Rabi'atul Badawiya ce ita? Ka siyo mata yar bebi, amma ka yi mata sharaɗi.
Ina so kafin azumin nan ya fita zaki haddace aya kaza, aya kaza. Yar bebinki, yadda zan yi miki rigar sallah haka zan yi wa yar bebinki. Kuma ka cika alƙawarin. Gashi nan a gidan Annabi Aisha tana wasa da yar bebi, a masallacin Annabi ƴaƴan sahabbai suna zuwa da yar bebi. So ku ringa fahimtar yadda addini yake, ana ƙarfafan mutum ne, ba wai kawai yadda mun yi karatun allo jama'a, zama muke kawai jama'a a gefen katanga tana gugar bayan mu, mu ma muna gugarta, haka muke karatu. Sannan ka yi rubutu ka da tawada tana wari, kai ma kana wari, dukan ku kuna wari. Sai ka ce wa ɗanka wai yanzu a haka zai yi, sai ya ce cap, wannan abin yana ɗoyi da tsutsa a ciki, wallahi mu ba zai yi ba. Dan ba zai yi ba, zai yi ba. Dole sai ku zamanantar da abin. Ka zo yara za ka yi musu karatun Qur'ani, sai su ga ka ɗauko projector ka harba a jikin farin allo, sai ka ji sun ji daɗi haka. Ha, wai su ma sun zama digital students. Haka zamani, sai ku ringa ƙarfafa mutane. Haka ko wajen wa'azi, in an zo wa'azin ƙasa a sanya za a inganta, a je a samu stadium mutane su zauna, kowa ya natsu. Shekara 30 ana zubar da mutane a rana, sai a ce to yanzu a yi tsari. Har jama'a ku je ku dubi yanzu Kiristoci, irin yadda za a samu ɗakin taro ƙato, a cika shi da kujeru, a cika shi da air condition, a cika da kaza, a cika da kaza, sai ga mutum 10,000 a wurin ana yi, kowa yana ji, kowa yana gani. Ana fita kuma sai ga kowa ya sai ainihin CD, gashi nan fes, ya fita da kyau, ya yi kaza. Mu kuma namu komai gashi nan gaje gaje haka, in kai magana sai sahabbai ma haka suka rayu, babu tanshit. So nishaɗantar da mutane jama'a is relative, ya danganta. Yadda za ka nishaɗantar da mutane yan boko ne daban da yadda za ka nishaɗantar da su ustazai ne, daban da yadda za ka nishaɗantar da kaza da kaza.